To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin Ana Wata, shirin Ana Wata Ga Wata, wanda muke kawo muku daga kafar talabijin ta Muhasa. A wani lokaci ma ina tare da Ali Abubakar Sadiq, ɗan jarida kuma mai nazari da bincike kan abubuwan da suka shafi addini da kimiyya da kuma fasaha. Kuma kamar a cikin makon da ya gabata mun tattauna da ku akan abubuwan da suka shafi diplomasiya da alakan Najeriya da ƙasashen Amurka da Faransa, inda a wannan lokaci za mu tattauna akan batun da ya shafi abubuwa na cikin gida, wato na Najeriya, musamman kan ɓangaren siyasa da kuma kalaman da fadar gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi na alakanta halin da ake ciki da wato rashin ko kuma gazawar gwamnoni, duba da yadda take bai gwamnonin kaso mafi tsoka domin gudanar da abubuwan da suka shafi al'umma. Malam Ali, barkamu da kasancewa da kai.
Assalamu alaikum, barka dai.
Kamar yadda na faɗa, ba buƙatar na maimaita. Wannan kalamai da fadar gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi dangane da alakanta wannan yanayi da ake ciki na talauci, da musamman yadda ake ganin yanzu kusan sama da rabi na al'ummar Najeriya na fama da talauci. Ya kake kallon kalaman da wannan fadar gwamnatin tarayya ta yi na alakanta halin da 'yan Najeriya ke ciki da wannan da gwamnoni da kuma shugabannin ƙananan hukumomi?
To, jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Maganar da gwamnatin tarayya ta yi na ƙoƙarin, wato tana ƙoƙarin jefa laifi ga gwamnoni, wanda in ka kalli zancen, to in ka raba shi gida biyu, rabi gaskiya ne, rabi ba gaskiya ba ne.
To fa, ana wata ga watan ki.
Lalle ana wata ga wata. Abin da ya sa na ce rabi gaskiya ne shine idan ka kalla daga lokacin da wannan gwamnatin ta shigo, daga rantsar da ita a May, daga watan June, gwamnatin ta yi ikirarin cewa duk wata za ta samar da kuɗaɗe da suka kai 500 biliyan naira.
Biliyan 1,500 kenan.
Eh, biliyan 500 a duk wata.
Biliyan 500.
Sakamakon janye tallafi. Kuma ta yi wa mutane alkawarin cewa wannan kuɗaɗe za su zo su yi ayyukan raya ƙasa da su, a samar da motoci ne, ayyukan yi ne, tallafawa ƙananan sana'o'i da gine-ginen makarantu da hanyoyi da sauransu. To idan ka ƙiyasta tun daga June 2023 zuwa wannan watan na January, gwamnatin nan ta samu rarar tiriliyan 15 kenan. 15 trillion.
Biliyan sau dubu har 15.
15. Wanda babu inda za ka ga wannan kuɗin sai dai a wajen gwamnonin. Amma a matsayin gwamnatin tarayya da ta yi alkawari cewa za ta fitar da blueprint na abubuwa da dama na tallafawa da za talaka zai ji sauƙi, ba mu gan shi ba. Yanzu waɗanda suke da shekaru kamar namu, in muka duba baya lokacin da Abacha ya yi ƙarin kuɗin mai ₦5 a wancan zamanin, ₦5 ya ƙara a kan lita. Amma da aka fara tattara wannan kuɗaɗen, sai ya kasance an ƙirƙiri PTF, hukuma guda sukutum wadda aka bata alhakin cewa aikinta shine ta bi jihohin Najeriya gaba ɗaya lungu da saƙo wajen samar da asibitoci, magunguna, makarantu, tituna. Kuma duk wanda yake ya rayu a wannan lokacin shaida ne, shi ya san cewa wannan PTF ta yi wannan ayyuka, don tun daga Sahara in ka ɗauka har bakin teku, duk inda ka zaga a ƙasar nan za ka dinga ganin signboard ɗin PTF suna sawa "We mix oil and water", wanda duk inda suka kafa wannan signboard ɗin za ka ga wani project ne nasu, ko a wani babban asibiti ne sun samar da drugs, magunguna da za a dinga bayarwa kyauta, ko titi ne aka yi, ko makaranta ce aka yi. ₦5 fa.
Ma'ana dai an sa ma wancan kuma kana gani a ƙasa.
Yawwa, an janye maka wani tallafi, amma kuma amfanin kuɗin Yawwa.
ya ma fi wancan.
To wannan gwamnatin da ta zo ta da same alkawari ta yi, amma yau shekara 3, kusan shekara 3, babu wani abu takamaimai. Ina motocin da aka ce za a kawo? Ai shi yana daga cikin first abubuwan ma da aka ce za a yi. Ina motocin? Wace jiha ce?
Waɗanne motoci kenan?
Motoci na federal government da suka ce za su kawo a rarraba a jihohi saboda an ƙara kuɗin mai, kuɗaɗen mai sun kuɗaɗen shiga mota yayi yawa, za su sai motoci za su rarraba a ƙasar nan. Ka manta?
A'a, kai na tambaya dai.
Eh, abin da ya faru kenan a wannan lokaci ma babu. Yanzu a nan Kano ina wata mota ta federal government da take yawo? So ka ga magana cewa gwamnatin tarayya, abin da ya sa na ce kenan rabi gaskiya ne, rabi ba gaskiya ba ne. A nata ɓangaren bata cika alkawarinta ba, amma kuma yanzu tana deflection ɗin laifin zuwa ga 15 trillion. Ka imagine 15 trillion, me za a yi da ita a jihohin nan? Idan za a yi amfani da 15 trillion a saka su a harkokin da ya kamata a saka su, wallahi sai an ji saukin wannan talauci.
Baka ganin madogarar da federal government ko gwamnatin tarayyar ta dogara da su, tana ganin cewar tana tura wa gwamnonin kuɗaɗe wanda za su gudanar da
Shi ne dai ai maganar da nake maka.
To wannan idan har ta ba da waɗannan abubuwan, kaga za ta bugi ƙirji kenan ta yi shine madogarar ta take
Ai ban zo kan wannan ba, ban zo. Shi yasa na raba maka abin biyu, na ce maka rabi gaskiya ne, rabi ga gaskiya ba ne. Na fara maka da rashin gaskiyar tata. Ita kanta uwar tafiyar a nata alkawarin kuma percentage ɗinta ya fi na jihohin da na local governments ɗin ai. A revenue allocation ɗin ta fi kowa karɓar kuɗi.
Ita ce uwa.
Ita ce uwa. To ita ma ta tara akalla fa a wannan magana fa ake na subsidy, banda wasu abubuwa daban, banda maganar
Akwai na karatu da ake cewa.
Banda maganar income da gwamnatin tarayya take samu ta hanyar custom da NPA da sai da mai. Duk waɗannan fa ba a zo kansu ba. Magana kawai ake ta wannan tallafin da ta cire rara, an samu 15 trillion, ina take? Ba ta yi wa mutane a komai da shi ba. Me ake da kuɗin?
To yanzu kamar kana tambayar gwamnatin kenan.
Of course, ai ya kamata duk ɗan Najeriya ma ya fito ya wannan tambayar. Mu fa aka aljihunmu aka zo aka kwakulo kuɗaɗen da suke aljihunmu da ƙarfin tsiya. Shine fa kamar cire wannan tallafin. Aljihunka aka zare kuɗin, aka ce za a yi maka aiki da shi.
Yanzu dai kai Kana tambayan naka.
Ya kamata ka tambaya. Of course, duk ɗan Najeriya ya kamata ya tambaya ina kuɗin raran mai, me ake da su? Kuma gwamnatin nan ta yi mana alkawari za ta yi ayyuka, ta lissafa ayyukan da za ta yi, kuma ta faɗi kuɗin da za ta dinga samu duk wata, kuma ga jimlatan abin da ta samu, ina suke? Ba a samu kuɗin ba ne?
To Allah ya sa gwamnati ta ji wannan
So kaga farko kenan. So mun ka dawo kuma maganar ɓangaren gwamnoni, dole ta ga laifin gwamnoni, dole, saboda ita gwamnatin tarayya tana kula da abubuwa da yawa, kowace jiha kuma jiha ta kawai take kula da shi. Saboda haka ko da gwamnatin tarayya bata cika wasu alƙawuran nata ba, tana dai yin wasu waɗanda yake ɗauke da ƙasar, kuma ƙasar tana motsa. So amma in ka zo jihohi, wallahi tallahi kare ba zai ci ba, kare ba zai ci abin da yake faruwa ba.
Ana wata ga watan dai. Kare ba zai ci ba.
Kare ba zai ci ba.
Me ya sanya?
Yawwa, yanzu ɗauki gwamnatin mu ta nan jihar Kano. Tun da gwamnatin nan ta shigo, ba a taɓa samun gwamnati kafin ta da ta samu kuɗinta ba.
Haka ma aka ce, ba ita kaɗai ba, dukkanin gwamnati.
Shi ne ai dai misali. To tun da suka zo ɗin nan, kuɗaɗensu ya ninninka abin da suke karɓa daga tarayya. Ya kamata a ce gwamnonin nan a cikin kuɗaɗen da suke samu, idan suka ware kuɗaɗen albashi da kuɗaɗen gudanarwa, to abin da ya rage sai su zo su yi wa mutane ayyuka. Kano yanzu tana buƙatar ruwa sama da komai. Duk inda ka shiga a ƙwaryar birnin Kano ana maganar wahalar ruwa, ko ba haka bane ba?
Me yasa?
Saboda matatan nan ta Challawa ta tsaya ba ta aiki. Kano tana buƙatar 900 million liters a day.
Na ruwa.
Na ruwa kullum buƙatar ta kenan. Amma muna da matatu manya guda biyu. Ta Challawa capacity ɗinta 200 million liters ne.
Ya zarce adadin abin da ake da buƙata.
Bai kai rabi rabi ba.
Na'am.
Kuma wannan tun lokacin Babangida ne ya mana ita, wadda asalinta tun lokacin Abdullahi Bayero aka fara yin ta. Babangida ya zo ya daɗa haɓaka ta. Sannan aka je can Challawa Goje aka sake yin, aka je nan Tamburawa.
Tamburawa.
Malam Ibrahim Shekarau a lokacin gwamnatin sai ya rawar gani yin wannan abar, saboda a lokacin da yi ta tana samar da lita kusan miliyan 150 a rana, wanda a lokacin Ta wadatar da kusan ilahirin ƙwaryar birnin Kano da ruwa. Ni kaina gidana a Na'ibawa yake, amma akwai lokacin da shawa ta wanka 24 hours take zuba. Shawa, ba ma famfo ba.
Ba famfo ba.
Ana samun ruwa. To sai aka waye gari wannan matatar ta tsaya, kuma saboda wani ɗan ƙaramin abu da bai taka kara ya karya ba.
Me kenan?
Abin da yake ɗebo ruwan daga rafi ya kawo shi inda za a tace ya lalace, ta tsaya. Shine abin da ya jefa Kano cikin wannan rigima.
Wataƙila ko gwamnatin bata sani ba ne ko?
Ta sani, tana ma ta ƙoƙari aka ci. Kuma a wannan yanayin sai gwamnatin nan ta Kano ta tashi ta tafi ƙasar Faransa nan da muke magana, ta ciwo bashi, wai za ta yi expanding ɗin Challawa. Bashi hannun wajen biliyan 170. Baki amfani da kuɗin hannunki da kike samu ki gyara wannan matatar ba, ruwa ya zo ya wadatu mutane. Kina tunanin kuma wai ki sabuwa, ki ƙara, ki expanding ɗinta.
To ka sani ko ba ta da kuɗin ne? Ko ba ta da wannan kuɗin da ko ita?
Akwai lokaci. To ai shine maganar da muke, wannan kuɗaɗen da gwamnatin tarayya take bawa, mai ake da su? Ai ruwa dai is key a rayuwar mutane. Idan za ka zauna yanzu kai gidanka, za ka fito baka, in baka da ruwa, baka bada kuɗin ruwa ba, za ka je ka tarar da abinci, za ka yi wanka in ka koma? Ai ruwa is fundamental na rayuwar ɗan adam, kowa ya san wannan. Amma mun yi wasa da shi. Amma me ake? An ba ana yin titi, ana fenti, ana saka fitila, ana gyara ofisoshin gwamnati, ana gyara ofisoshin majalisa, ana saka billions.
Wani sai ya zargin kamar kalamanka suna adawa ne da gwamnatin.
Billions. Ba adawa ba ce ba. Ai adawa ma, in kayi adawa ai halal ce. An haramta adawa ne? Ai adawa, ka yi adawar da za ta sa wanda kake wa adawa.
Wataƙila da bai yi fitilan ba a iya cewa bai ba, kuma yayin shi ma ba a tsira ba kenan za a ci ko yaya.
Of course. Ai akwai priority yanzu.
Amma da babu ko aka ce da baki diɗin gara baki baki.
A'a, ai shi haƙi, yanzu za ka fito gidanka baka bada abinci ba?
In akwai zan bayar.
Ai ko babu sai ka bayar, sai ka nemo shi. Ai shi haƙƙi, haƙƙin gwamnati ga talakawa ai tamkar haƙƙin uba ne da 'ya'yansa. Haƙƙin gwamnatin nan shine ta ba mu basic necessity, kuma na gaba na farko shine ruwa. Ina kawo maka misalin ruwa ne saboda ka gane cewa eh, da gaske abin da federal government take faɗa, take accusing gwamnoni, ai gaskiya take faɗa, saboda ta ba su kuɗaɗen.
Wani ai zai ga kamar kana yi da Kano ne kaɗai, alhalin kuma ita gwamnatin gaba ɗaya duka ta bayar.
To ai misali ai misali nake baka, ba zan iya baka misalin duk jihohin Najeriya ba, ba ma wannan lokacin. Inda da akwai lokacin zan iya baka misalin kusan a lahirin jihohin, saboda ai duk irin tsari ɗaya suke. Bari in baka misali guda ɗaya da zaka tabbatar duk irin tsarin su ɗaya.
Yawwa, wani kar ya ce ko kana adawa da gwamnatin jihar Kano ne.
Yanzu duk sati duk jihar Najeriya, idan ka je ran da take yin executive council meeting ɗinta, idan ta fito, a matsayinka na ɗan jarida ka karɓi press release ɗin mai wannan gwamnatin ta yi, duk jihohin Najeriya har uwa uba federal government, idan ka ɗauki wannan list ɗin
abin da aka yi
brief ɗin, za ka ga cewa majority construction ne, contracts ake bayarwa. Za a gina gida, za a gina gada can, za a gina classroom nan, za a yi renovating. Ba za ka ga za a yi kawo wa asibiti magani, za a yi matatar ruwa a inda babu ita, za a ja wuta a inda babu ita, za a ba da kuɗi wasu tallafi ga small scale. Waɗannan ƙananan masana'antun su ne injin na economy na kowace ƙasa a duniya. To sun rushe a Najeriya, ba su da jari. Bankunanmu sun zama masu ajiyar kuɗaɗe kawai da aka rarumo. Saboda haka a tsarin bankunanmu na Najeriya, daga samansu har ƙasansu, ba su da wani tsari wanda talaka mai ƙosai ko mai rake zai iya zuwa yana da account a ɗan bashi tallafin jari yadda zai iya sana'arsa ta motsa ba, saboda ba shine a to duk gwamnatocin a Najeriya gaba ɗaya in ka je in suka fito executive council, abin da zaka gani kenan. Waɗannan kuma ayyukan nasu ne, saboda su yan uwansu ne da abokansu da kamfaninnikansu za su ba da kwangilar titin nan, za su ba da kwangilar gadan nan, za su. Amma abin da ya shafi talaka gaba ɗaya gwamnonin bayi suke ba. Saboda haka shi yasa ake wannan talauci.
Bari na baka ka numfasa. Masu kallon mu, kun ji yadda Malam Ali ya ɗauko bayanai daban-daban. Bari mu ji hutun takaitaccen lokaci.
Da ko anini na je sayan tubani, duk garin duka babu ya jike, ni kuca nake a bani tubani tunda na daɗe. Inna mai tubanin ta ce kuma can zauna, sai na ce to baba mai tubani. Baba mai tubanin tana da yar budurwa kyakkyawa doguwa, ta gama makaranta. Sai na ce, "Budurwa, miƙo min nawa." Sai ta ce,
Dakata, dakata, yanzu za a kwashe.
"Yanzu za a tsame a baka kanka bushe."
Na ce to, a nan na kama west. Sai ta ce a sa yaji, sai ko na ce yes, amma faɗan kaɗan fakar ya
A ci gaba da kallon wato Mahasa TVR a ɓangaren Star Times 170 ko in ce 170, sai kuma Nach Sat.
Dan Allah saurayi, ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani.
Wanga Bili ne ke magana.
Ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani na, dan Allah saurayi, ban kuɗin tubani.
Cuma da barkamu da dawowa. Kuma idan yanzu ka riske mu, muna tattaunawa da Ali Abubakar Sadiq kan batutuwan da suka shafi Najeriya, musamman kan zargin da gwamnatin tarayya ta yi wa gwamnonin jihohi na ƙagar talauci da kuma taimakawa wajen haɓaka talauci a cikin al'umma sakamakon kuɗaɗen da take turo muta ko kuma take turo gwamnonin, tana ganin baya isa inda ya kamata. Malam, albarkamu da dawowa.
Ya, barka dai.
Ka ɗauko bayanai musamman kan rashin taɓa irin wani tallafi da ko wanda cin gajiya na abubuwan da gwamnati take turowa zuwa ƙasashe, zuwa can ƙasa, musamman ma yadda kai magana, ko da gwamnonin ne, ya kamata a ce suna fara samar da wasu muhimman batutuwa na wanda suka shafi rayuwar ɗan adam kai tsaye. A wannan gwamnatin ta tarayyar Najeriya, ana ganin tana ɗaya daga cikin wadda ta yi ƙoƙari wajen bijiro da a baiwa a ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu na kuɗaɗen da ake turo musu, duk da a baya-baya gwamnonin sun yi ƙi ba da haɗin kai wajen a ga wannan an ba su damammakin. Amma daga baya gwamnatin ta ƙara yin barazana kan cewar idan suka ƙi, za ta fara turo ƙananan hukumomi waɗannan kuɗaɗen. Shin wannan duk baka ganin yana ɗaya daga cikin ƙoƙari da za a yi da gwamnati za ta bugi ƙirji ta alaƙanta wannan laifukan ko kuma ƙin ko kuma ƙagar talaucin ga gwamnonin jihohi?
Eh to, gaskiya ne, in ka kalli abin yana da fuska biyu. Ta farko ita ce hakika gwamnoni damar da suka samu na haɗiye kuɗaɗen local government yana ɗaya daga abin da ya daɗa saka talauci a ƙasar nan. Wannan a kai tsaye a bayyane yake, a bayyane yake, kuma abu ne wanda a ƙa'ida ya kamata a ce an kau da shi. Tun lokacin Buhari ya yi ta ƙoƙarin a tabbatar da wannan dokar, ba ta yiwu ba. To wannan gwamnatin ma ta zo tana ƙoƙarin yi. To Allah, addu'ar da za mu yi shine Allah ya bata ƙarfin gwiwar da ƙarfin tsiya ɗin, ko gwamnonin suna so ko ba sa so, ta tabbatar da cewa kuɗaɗen local government ɗin nan sun tafi kai tsaye wajen local government, sun samu autonomy su su yi ayyukansu yadda ya kamata ba tare da sun jira gwamnatin jihohi ba. Wannan tsari ne gaskiya da gwamnonin Najeriya suka ƙirƙire shi saboda zalunci, don zalunci ne wannan. Kuɗin da ba naka Zalunci ne mana, tunda ai ƙasan nan a tsarin mulki na ƙasar nan ya raba ta gida uku: federal, state da local government.
Ta yaya zama zalunci?
Kowanne kuma yana zaune da gindinsa. Shi ya sa ma aka yi masa executive chairman na local government, executive governor na state da kuma executive president na ƙasa. Kowa yana da haƙƙin shi. To amma gwamnoni tun daga lokacin wajen 2003 zuwa 2007, gwamnoni kuma shi ma daga nan Kano wannan abin ya fara ƙarƙashin Kwankwaso, aka fara majar local government da jiha, ana haɗe kuɗinsu saboda jihohi su samu damar da duk abin da suke so za su iya yi, wanda kuskure ne. A da farko-farkon da aka fara yi din, ana ɗan samun joint account ɗin, kaga an yi wasu abubuwan da suke masu mai. To amma daga baya kuma sai gwamnonin suka mai da shi kawai ya zama buƙatar su suke. Na farko kenan.
Ganin ana magana akan talauci talauci ɗin nan, wanda ka buga misali, wannan yana ɗaya daga ciki. Rashin ba da waɗannan kuɗaɗen ko kuma tallafin da baya zuwa can ƙasa, kuma har talaucin ya yi katutu a daidai lokacin da Najeriya take fama da matsalar tsaro da kuma Shaye-shaye ga matasa da dukkanin harkar daban nan da makamantan haka. Wannan yanayin, wanne tasiri kake gani zai yi ga halin da matasa da suke ciki, wanda za a ce yanzu babu kuɗi, kuma ka kai kana da buƙatar kuɗin, kuma kana ji an ce wancan ya sace kaza, ya sace kaza? Ya kake ganin yake barazana ga ƙara taɓarɓara zaman lafiya da tsaron Najeriya?
Of course, dole ai, kamar yadda kowa mai hankali zai iya hasashen nan ya gane cewa wallahi matsalar tsaro, number one matsala ita ce ta talauci. Idan kai maganin acute talaucin nan da ake ciki, to za ka yi maganin wannan rashin tsaron, saboda yara ne sun taso ba ilimi, babu tarbiyya, babu kulawa, ga kuma bukatunsu, kuma suna cikin wata irin al'umma mara imani, wadda za ka ga mutum ya zo ya wuce da mota ta miliyan 200, kai kuma naira 200 da za ka ci kosai ma baka da ita, kuma wannan miliyan 200 kuɗinka ne ya ɗiba.
Kakka zama ta Najeriya, akan cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa. Wanda ya wuce da wancan, ka san abin da ya a baya?
A'a, ai ba cewa aka yi wai kada mutane su tara kuɗi ba. Ka tara kuɗi ka fi Bill Gates ma.
Ma'ana na taimako.
Eh.
Ba a sani ba ko wannan taimakon ne kai bai zo kanka ba lokacin da kake waje.
Ai da ana taimakon, ai da mutane ba su shiga halin da suke ciki ba. Ai ba a taimakon ne. Mutum nawa ka sani? Akwai wani bidiyo, idan ka gan shi sai ka kusa fasa kuka, a cikin birnin Kano ɗin nan.
Me ya faru?
Yara ne 'yan mata da mata suna zuwa karɓar sadaka kunu. Layi ne iya ganinka. Kunu fa na naira 50, sun fi ɗari nawa ana tururuwa ana zuwa karɓar kunu a wannan ƙasar da muke da madatsun ruwa, muke da filayen noma, muke da zagada-zagadan matasa suna bacci ba su da aikin yi.
To ai noman ne ya gagara.
Da me ya gagara? Saboda gwamnatin bata mai da hankali ba.
Ta yaya za ta mai da hankali? Me kake da buƙata gwamnati ta yi akai?
Akwai investments ai. Yanzu Kano tana da dam 22, bacci suke, ba abin da suke yi. 22, duk duniya babu wani corridor da yake da yawan dam ɗin da Kano take da shi.
Duk duniya?
Duk duniya, wani waje ba, wani particular land corridor na dam da yake da dama damai dama damai, duk duniya babu corridor da yake da dam ɗin da Kano take da shi 22. Amma wannan gwamnatin a bara sai ta sa kuɗi biliyan kusan 7 a sake gina sabon dam. Ba miss priority ba ne wannan?
Ma'ana madadin a gyara waɗancan.
Yawwa, yanzu wannan 7 biliyan da aka ware, idan aka sa shi a dam ɗaya, me kake tsamma? Ka duba dam ɗin Tiga, Audu Bako ne ya yi shi yau shekara 50 da
To an gina waɗancan ɗin da ka ce an abin nan, wanda aka ware biliyan 700 ɗin, an gina ko yaya?
An ba da dai kwangila, wa ya san da za a gina shi?
A kai da zan tambaya. Ai da ka kawo bayani.
Ba sai an gani ba. Bara aka ba da kwangila. Gina dam wasa ne? Yanzu wannan dam ɗin da aka ba da kwangila, ba sai a shekarar 30 ma nan gaba ba a yi shi ba, ko 20. Kan me za a ba da sabon kwangilar dam a Kano ana da dam 22? Wannan shine irin priority ɗin da gwamnatoci suke yi. Kana yanzu Kano idan da tana da good agricultural policy, wallahi tallahi kuɗin da za ta samu, gwamnoninmu da 'yan siyasanmu sai sun daina kallon me suke karɓa a hannun federal government, saboda kuɗin da za mu iya generating, za mu iya samar da wutar lantarki, za mu iya noma all year round, za mu iya noman abubuwa irin su noman kifi ɗin nan, za mu zama exporters na yanzu duk duniya buƙata abubuwa ake, saboda kullum yawa ake yi, kuma kullum land ɗin raguwa yake yi.
Raguwa yake, ana ƙara matsi.
Amma mu ga mu da land ɗin yayi mana yawa, ga mu da ruwan yayi mana yawa, ga mu da al'ummar ta mana yawa, amma kawai saboda ba mu da shugabanni da za su ja akala su amfanar da. Yanzu wannan dams ɗin da aka yi da 22, waye yi su? Audu Bako ne ya yi su. Kuma mutum ɗaya ne ya yi wannan. Yanzu dam ɗin Tiga shi kaɗai sama da shekara 50. Yanzu idan ka je duk kewayen, bari in baka cikakken misali na magana ta cewa talauci shine ummul aba'isin rigima. Dam ɗin Tiga, local government ɗin Kura, Garin Malam, Kiru, Bunkure, Doguwa, Tudun Wada, gaba ɗayansu ba za ka ga almajiransu a cikin birnin Kano ba.
Saboda me?
Saboda yaransu all year round sun zama engaged da noman rani na shinkafa da tumatir a area.
Wannan enclave din ya zama one of the most fertile, wato waje da yake samar da amfanin gona mafi mahimmanci a duk yankin West Africa.
Wannan
Ba a Najeriya ba, duk yankin West Africa ba yanki da yake fertile kamar wannan, yake samar da dam ɗaya, saboda an yi channeling din, an yi kadada, kuma mutanen an yi empowering ɗinsu, sun fara suna sun san saboda haka yaran almajirai ma baka gani, bare ka ga bandits. So idan wannan dama-daman guda 22 a ce kowanne ya zama kama haka, arziki nawa kake tsammani za a samu? Ayyuka nawa za a samu? Mutum nawa za a raba da almajiranci da banditry da kidnap? A ce duk waɗannan regions ɗin an yi waɗannan abubuwa, ga land ɗin, ga mutanen, ga kuma ruwan, amma ba a yi. So matsalar ita ce, magana ta gaskiya, yanzu ko local government an ba su kuɗinsu, ba fa lallai abu ya canja ba. Me yasa? Saboda shugabancin bai canja ba, tunanin iri ɗaya ne. Idan an ba su yadda dai suka saba da can, ai kafin a ƙwace din, sai ka ga local government chairman hotel zai je end of the month, za a ga shi da wa ake kira, shugaban ma'aikata na local government ɗin nan, da vice da waye da 'yan kansilolin shi, hotel za su je su zauna. A nan za a rarraba kuɗin
Ƙananan.
na wannan watan subvention ɗin da aka bayar, a watsi, ba za su sake haɗuwa ba sai wani watan. Dama can tsarin local government din is corrupt, tsarin system din namu gaba ɗaya is corrupt. To dole ne sai mun tashi tsaye, mun nemi mutane waɗanda za su yi tunanin ya za su yi amfani da kuɗin al'umma don buƙatar da al'umma take, ba don buƙatar kansu ba. Wannan shine matsala.
To, muna godiya, Malam Aliyu. Lokaci dai har wa yau ya ƙara halin shi, kuma da fatan wani lokacin za mu ƙara tattaunawa da kai akan waɗannan batutuwa.
To, masha Allah, Allah ya iya mana.
Amin. To, masu kallon mu, iyakacin tattaunawa wadda ta wakana da Ali Abubakar Sadiq, ɗan jarida kuma mai nazari da bincike kan harkokin da kan abubuwan da suka shafi siyasa da addini da kuma wato kimiyya ta duniya. A sunana Ali Musa Aliyu, nake cewa mu kasance da ku wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon maudu'i. Na barku lafiya.